Shi yasa yanzu za ku ji ana ta dabir-dabir tsakanin ka'asil alam, World Cup da ake yi a Qatar. Da yawa daga cikin malaman Qatar da suka yi musharakar wa'azi, suka yi musharakar su tari baki, aka yi sponsoring ɗin sama da mutum 30,000 mutane, aka yi musu training, kuma malamai ne, ba fushi, ba jin duk abin da ko bature ko naushin ka yayi, sai dai ka ce masa sorry, ka faɗa mishi. Da wannan ayar da yawa daga cikin malaman Qatar suka kafa, ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Shi yasa kaga da aka zo stadium ɗin nan ta cika, yayin da a ka'idar duniya manyan mawaka ake kawowa. USA 94 Jennifer Lopez ta yi wa France na Mariah Carey, waɗannan manyan-manyan mawaka ɗin su ne aka kawo suke yi, su Madonna su suke zuwa su yi waƙa. Amma su suka ce to su kuma dama a ka'idar dokar FIFA ɗin kai za a ba, me kake so ka yi? Kaga ba su isa su canza a Qatar ba, tunda duk ƙasashen a tarihin World Cup ko ta ƙasa haka ake bata. Da aka je Rusiya, ai da aka ce wani me kuke so ku sanar a matsayin risalar ku, kaga ai su abin da Rusiya suka ce kawai ya zamanto gender equality, ba mace ba namiji. Duk toilet din suka ce ba za ka ce women toilet ba, men toilet, ɗaki da komai da komai da menene duk suka yi. Brazil sun faɗa, ina ne kowa suna faɗa. Su kuma France da suka, Qatar da suka zo suka je su tallata musulunci. Da aka suka zo filin aka yi kiran sallah, aka yi wa'azi, aka yi komai, ya zamanto an kirkiri masallatai, an kirkiri lasifikoki na kiran sallah, an yi menene, an yi menene, kuma gashi kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, mutane suna musulunta kullum. To da wannan fiqihun suka yi, duk da yake wasu daskararrun malamai ba za su gane ba, haka za su ce ta yaya za ka yi bal. Lokacin da aka zo da irin wannan a Sudan, muna Sudan an yi rigima, mu kan mu da muka yi ta rigima da malamanmu akan wannan. Da muka ga na sha faɗa, aka sa minista na sport babban malami kawai aka ayyana, jaridun ƙasar dariya suka rinka yi. Kamar yanzu ne fa a nan gwamnati za ta sa sai ta samu ko Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ko Malam Abdullahi Pakistan ko Balalau ko wani abu, sai a ce shine minista na sport. Ya za ku ji? To za mu ji ba za mu ji daɗi ba, amma su haka suka yi, kuma ya amsa ɗin ministan sport. To me za ka yi kai a ministan sport? Ya fara kawo yadda dressing ɗin ɗan ƙwallon zai kasance, da yadda za a je stadium, kowace stadium ta yi masallacin juma'a, ko na mu'askar da asuba a zauna, in kuna son cin nasara a yi izubi na ƙur'ani sai Allah ya ba mu nasara, in za a yi sallah a yi sallah domin nasara. Sai duk ya kawo wannan cikin ƙwallon ƙafa. Sai ga 'yan ƙwallo suna zikiri, suna sallah, suna tsayuwar dare, suna azumin nafila, suna menene, duk irin haka ya jozo. To wani ba za ka iya fahimtar haka ba kai. Su ko suna ganin haka su akwai abin da suka ce mana, malaman mu yake ce mana, ku ba ku sani ba, akwai abin da dole ko kaƙi ko kaso sai an yi. Duk addinin ka da duk ayar ka sai musulmi sun yi, to ya za ka rage musu kaifin? Duk bala'in ka sai an yi bal ɗin nan, duk wa'azinka, duk masifan in ka tara ma kana ta wa'azin bal, ƴan ƙwallon ka tara, da an ce Madrid tana yi wani bai zuwa ma darasin ka. Kuma duk sunnarsa kaga ahli sunna giredi, amma aka ce mansassa tana wasa sai ya je, ba wani abu da zaka tsayar da shi. Tarawihi ba ta hana shi, tahajjudi ba ta hana shi, sallar juma'a ba ta hana shi, jam'i bai hana shi. To ya zaka yi da wannan? Shikenan sai ka sallama shi kayi asararsa, sai ka sallama shi kayi asararsa. To su wannan malamai sai suka ce muna da fiqhun mu ɗauko shi, ko dai ba mu hana shi ga baki ɗaya ba, mu sa mushi wani akhlaq na musulunci, sai ka ga yayi. Kuma kun ga Abu Tureka, ko ya san Captain Abu Tureka, captain ɗin Misir, Abu Tureka na Al-Ahli. Wannan Abu Tureka ai ramzi ne a musulunci, kuma ɗan bal ne, kuma aikin da yawa makarantun tafis da ya gina, abubuwan da ya yi na musulunci, wannan kawai sai dai ka ce ɗan bal ne. Sannan da abubuwansa da shi kansa yanda ɗabi'arsa da yake bal ɗin ya sa da yawa wasu 'yan bal sun fita daga shashanci.
Ya fi iya bal ɗin da duk duniya ana neman shi. Ingila Premier League suka neme shi, Serie A suka neme shi, duk waɗannan links ɗin na Turai sai da suka nemi Abu Trica, amma ya ce ba zai je ba. Aka tambaye shi, ya ce shi bai so ya fita daga jawu waiza ta musulunci, bai sanya zai da imaninsa ba. Yayin da ya fi kowa bal a Afirka, sadda ya zama best player a Afirka, duniya tana kallon Abu Trica, aka sa mushi tsadan miliyoyin daloli a sati, amma ya zubar da su, ya ce a Misira zai ƙare. Mun ga ɗan wasan da Bayern Munich ta ɗauka wanda ya ce ba zai je shiga, ba zai je ba sai an yi masallaci a stadium, kuma aka yi masallaci, kuma yake zuwa ya yi sallah. Da yawa wasu masallacin suke zuwa don su gan shi, daga nan suka musulunta. Kanoti, ɗan wasa a Ingila da yake zuwa ya je ya share ban ɗakin masallaci, da yawa Tura suka musulunta. Ga mai ɗaukan miliyoyin pounds a sati ya zo masallaci yana sharar toilet. Suka kira shi suka ce, kai biloniya, to ka bada kuɗi a yi. Ya ce wannan aikin addini na ne, in na share shine zan samu lada. Shi yasa in na je na yi ƙwallo, sai kuma in zo daga cikin kafarar da nake so Allah ya mun, sai in rinka sharar toilet ɗin masallaci. To kaga wannan ka sa mushi wani abu na addini, kirisma ta addini. To su wannan tunanin su kenan. Shi yasa zaka ga duk abubuwan da ake a irin wannan ƙasashen, su Misir, su Sudan, su Qatar da sauransu, to zaka ga ya sha bamban da komai. Irin wannan bayanin da muku shi malaman su suke fahimta. Wanda ba wannan kuma sai ya gani cewa ai babu yanda zaka gyara abun banza. Matukar kwalla haramun ce, to ba wata kwalliya da aka mata. Ka yi sujjada ma duk zancen banza ne kawai, ka ma raina Allah. To shi kuma tunaninsa kenan, shi ma da fahimtarsa, sai ka ƙyale shi. Falamma.